Ya yaye. Saboda haka shaiɗan, a'udhu billahi minhu, fitina ne wanda babu irinta. Shi a koda yaushe ya'idukumul faqra, a koda yaushe yana zuzuta wato tsoron babu a cikin zuciyar mutane. In ka bayar, ai kai zaka rasa. Ta yi an jima yunwa ta same ka, abin da yake a jifunkan nan shine na ƙarshe. To in ka bayar, kai ya za ka yi? Duk wannan shaidan ne yake sa wa mutum a cikin zuciyar shi. Ka tuna fa, Allah yana cewa shi yana riɓanya, yana kamfamawa ma masu bayarwa, amma shi kuma shaidan ya idukumul faqra, yana mai alkawaranta misali, wato shi a koda yaushe yana fuffura wato tsoron, wato yana fuffura tsoron wato rashi ko kuma talauci a cikin zuciyanka. Ka bar na Allah, ka ji tsoron menene? Ka ji tsoron na shaidan. Saboda haka yinka da yaƙininka cewa Allah mai riɓanyawa ne, Allah mai kamfamawa ne, Allah mai bunƙasa wato kyauta guda ɗaya zuwa da yawa. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Yace wallahu menene? Yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka kamata yi ka riƙe na Allah, ka bar na shaidan. Kamata yi yaƙininka ya rinjayi tsoronka, yaƙininka da Allah, tsoronka kuma da yake daga shaidan ne. Saboda haka tsoron babu fitina ce wanda shaidan ke fura ta cikin zukatan mutane. Idan sun bi ta kuma, za ta kai su ga duniyar babu ne. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Shine anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ya nisa al-muslimat, ya ma.